مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Wannan shi ne darasinmu na biyu a cikin karatun littafin talhisu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Talhisu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam na babban malami al'allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Dan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun karanta muqaddima, yau za mu tashi gaba ta farko da malami mataki da istiqbalu al-Ka'ba, fuskantar ɗakin Ka'aba. Wanda abin da yake kyau a babin fiqh shi da ce istiqbalul qibla, a fuskanci al-qibla, ya yi a ce istiqbalu al-Ka'aba. Abin da yasa ko muka ce a ce istiqbalul qibla ya yi a ce istiqbalul Ka'aba, saboda wanda ba yana ganin Ka'aba ba ne, wanda bai iya samun saitin Ka'aba, to ɓangare jihar ɗakin Ka'aba ne kake kallo, ba ka iya samun saitin ta daidai. Kamar yanzu muna a ƙasashenmu za mu kalli mai ɓangaren ɗakin Ka'aba. Shi yasa Allah ya ce wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, a ɓangaren ɗakin Ka'aba. An fahimci wannan? Amma wanda yake a gaban ɗakin Ka'aba, wanda yake ganin ta, to shi wannan ne yastaqbilul Ka'aba, zai fuskanci ɗakin Ka'aba. Malai ce idza kunta ayyuhal muslim, idan dai ka tashi ya kai musulmi ila salati, za ka yi sallah. Wannan sallah ɗin ta farilla ce ko sallah ce ta nafila? Fastaqbilil Ka'aba, ka fuskanci ɗakin Ka'aba, ko mu ce ka fuskanci ɓangaren alƙibla, haythu kunta, a duk inda ka kasance, wato a daji kake ko a cikin gari, za ka kalli alƙibla. Fil fardi wal nafli, a cikin farilla ne ko a cikin nafila ne. Sai malai ce wa huwa ruknun min arkanis salati, fuskantar alƙibla rukuni ne daga cikin rukunan sallah, allati la tasihhu salatu illa biha, wanda sallah ba za ta inganta ba sai da fuskantar ɗakin Ka'aba. Saboda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjidi al-haram. Wannan sai nuna kallon ɗakin Ka'aba rukun ne min arkan as-salah, ko kuma wanda wadansu malamai ke cewa shartun min shuruti sihhati as-salah, la tasihhu as-salatu illa biha, sallah ba ta inganta sai in mutum yayi wannan. Bayan malam ya gama tabbatar da wannan gaba da cewa dole ne sai an fuskanci ɗakin Ka'aba, to yana so ya bayani a wani halayya ne aka yi wa mutum rangwame na yayi sallah ba tare da ya fuskanci ɗakin Ka'aba. Sai ce wa yasqutu listiqbalu 'anil muharibi fi salatil khawf. Wa yasqutu al-istiqbal, fuskantar ɗakin Ka'aba, fuskantar alƙibla yakan faɗi, wato a waye gari ya zamanto ba farilla ba ne. Anil muharib, ana kada shi ya faɗi daga wanda yake mayaki, wanda yake cikin yaƙi, fi salatil khawfi, a lokacin da yake yin sallar jin tsoro. A musulunci akwai sallar da ake kira salatul khawf, sallar da ake cikin ɗarɗar, cikin jin tsoro. Misali, sojawa suna a daji, ba mamaki suna hangen mamakiya, kuma ga lokacin sallah yayi, suna so su yi sallah, suna yin sallar amma cikin me? A khawf, suna jin tsoron kada a zo suna cikin sallar na aka musu hari. Shi yasa shari'a sallar jin tsoro sai ta ba da waɗansu siffofi kala daban-daban da salo daban-daban wanda za a iya yi a yi salatul khawf. Mafi sauƙi daga cikin siffofin salatul khawfi shine su rundunonin yaƙin su kasu gida biyu, saura su yi sallar raka'a biyu, waɗancan na gadi. Idan suka ida, waɗancan su je su yi gadi, wannan kuma da suka yi gadi a farko zo su yi sallah. Wanda ta ce mafi sauƙi. Amma akwai lokacin da za su iya su yi sallah ɗin a tare da waɗansu sifofi daban-daban da ba wannan ba ne ba. To kuma wal qitali shadid, da kuma a lokacin da ake cikin yaƙi mai tsanani, wato ana cikin yaƙi kawai sai ga lokacin sallah. To babu wazancen a ce a'a a bar sallah lokaci ya sai yaƙi ya ƙare. Misali, ana cikin yaƙi sai sallar la'asar ta yi, yaƙin yaƙi tsayawa, ya ci gaba da faruwa har zuwa faɗuwar rana. Kaga nan babu damar mai a tsaya a yi jami'i, a tsaya a yi sahu, a tsaya a sa liman da sauransu, babu wannan damar. To duk da haka sai ka yi sallah, duk da haka sai ka yi sallah. Kana halbin kahiri nan Allahu akbar, kana ishara ko da da kai ne, ka duka na Allahu akbar ka halbi wancan, ka duka na Allahu akbar ka buge wannan, kana sallar kana yaki. Wannan zai nuna maka me ahammiyatu salat. Shi yasa duk wanda bai sallah qaulan wahidan kafir, babu wani tafsiri. A bar ma zancen wai wani kasalan ko juhudan, man la yusalli huwa kafir, wanda bai sallah kawai kafir. Saboda idan ya zamanto cikin yaƙi, bama bamai na tashi, bindiga na kuka, ana sara ana suka, Allah ya ce bai yaye sallar ba sai kai. Wai sai ka zo ka zauna kai zaman tahiya, mu ce kai sallah, sai ka ce na yarda da ita amma ba zan yi ba, an ta kafir kawai ta kawai kai kafir. Sannan ku duba, duk malaman fiqh sun yi ittifaki cewa duk wanda bai sallah za a yi mai hukuncin kisa. Sai da inda suke saɓani, hukuncin kisan da ake mai na ridda ne ko na tsayar da haddi. Wayanda suka ce in dai ya ce ya yarda da ita har a zuciyar shi sai dai bai yi, sai su ce to bari in la'asar ce sai a tsayar da shi a ce kai sallah kafin rana ta faɗi. Wa in ya ƙi yin sallah sai da rana ta faɗi sai a kashe shi, amma kuma yana nan musulmi. Shine malaman Hanabila suka ce jama'a yanzu hankali na yarda a ce mutum ka yarda da sallah, a nuna ma takobi a ce ko kai sallah kafin rana ta faɗi ko a kashe ka, ka zaɓi mutuwa kan sallah kuma a ce musulmi kake. Haka gairu ma'qul. Shi yasa allazi alaihi ijma'u as-sahaba shine man la yusalli fa huwa kafir, wanda bai sallah kai kafir. Da haka mata masu samu mutane da fatoyi, ina da miji bai sallah, rabu da matsiyaci. Ina da mata ba ta sallah, in dai ba ka son ta sama da Allah kawai karbu ne. Babu alkhairi da zama da matar da ba ta sallah. A ayyuka na zahiri galibi yau me ya rage mutane bayan sallah? To kai ko sallah ba kai, ƙara shaki da kai da ki zauna da mijin da bai sallah, ƙara ki je kasuwa ki so shaki kina kiyo shi, wallahi ya yi albarka. Da ka zauna da matar da ba ta sallah, ƙara ka nemo kariya kariya ka rinka kiyo, wallahi maka kai. Da haka babu sassauci akan sallah, hatta a cikin jihadi, a cikin yaƙi, Allah bai ɗauke maka sallah. Shi yasa malamai ke cewa matuƙar mutum na da hankali, hankalinka na gare ka, to babu inda sallah ke faɗuwa kai. Ko da baka iya komo ce, ko da da kibji ido ne da motsa ido sai kai sallah. Kai ko da idanunka ba su motsa ba, hankalinka na gare ka, ko da da kai a cikin zuciyarka ne sai kai sallah. Wannan zai nuna maka sallah ba a bar wasa. Shi yasa Ibnu Hazm a cikin Al-Fisal ya nakalto daga sahabbai wajen 10 suka ce sallah guda rak, sallah guda rak idan mutum ya bar ta har lokacin ta yi ta da gangan ba uzuri, ba ka da niyyar biyan ta, to shi ke da kayi ridda, sai dai ka dawo. Sallah guda, ba wai ya zauna kwana ɗaya kwana biyu bai sallah ba, sallah guda rak, kaddara sallah asuba kawai ya ce shi ba zai yi ta ba, to shi ke da ita sai dai ya dawo. Mala ya ce wa anil ajiz, haka sallah tana kwaɗa fuskantar alƙibla yana faɗuwa an daga mai sallah, an wa anil ajiz, wanda duk yake yana da kasawa. Al'ajiz wanda bai iya fuskantar ɗakin Ka'aba yayi sallah, to kallon alƙibla zai faɗi daga gare shi, kamar wa kalmaridi, kamar mutum ne bai da lafiya, yana a kwance a saitin da ba ɓangaren Ka'aba ba, kuma babu mai iya juya shi ya kalli Ka'aba, kuma shi bai iya juyawa da kanshi. To kaga wannan me sai mu ce ad-darurat tubihu al-mahdhurat. An hana shi ya sallah inda ba ɗakin Ka'aba, inda ba fuskantar ɗakin Ka'aba, amma tunda bai iya yanzu To an ɗauke mishi wannan wajibi, sai ya yi sallah inda yake kallo. Aw man kana fi safina, ko mutum ne yana cikin jirgin ruwa, aw sayyarati, ko yana cikin mota, aw ta'irati, ko yana cikin jirgin sama, idza khashiya khuruj al-waqti, in ya ji tsoron lokaci ya fita. Mutum ne bayan lafiya, yana kwance inda ba ɓangaren alƙibla, babu wanda zai juya shi a yanzu, amma zuwa jimawa mutane za su, to ba zai yi sallah in dai lokaci ba zai yi ba, zai jira sai ya samu wani sai ya juya shi ya kalli alƙibla ya sallah. Ko kuwa mutum ne yana cikin jirgin ruwa, suna tahiya a ɓangaren da ba alƙibla, kuma bai iya juyowa ya kalli alƙibla, an fahimta, kuma ya zamanto kahin su kai inda zai iya kallon alƙibla lokaci zai fita, to sai ya sallah haka. An fahimci wannan? Awi sayyara, ko kuma a cikin mota. Ita mota asuli ba a sallar farilla a ciki. Mu kula da wannan. Yana daga cikin hukunce-hukuncen da duk musulmi ya kamata ya san su, musamman masu balaguro, cewa sallah a cikin mota ba a sallar farilla a cikin mota sai in lalura ta kama. Amma asuli kana iya kai sallar nafila a cikin mota da gangan, ko da ba kallon alƙibla, in nafila ce cikin mota kana zaune kai kabbara kai sallar ka ta nafila. Amma idan farilla ce to ba a yin ta cikin mota, tsayawa ake a sauka a yi sallar farilla. Sai dai in ya zamanto direban da ke tuka ya ƙi tsayawa, kuma kahin a kai inda zai tsayawa lokacin sallah zai yi, ko in kun tsaya kuna jin tsoron akwai 'yan fashi da makami ko 'yan ta'adda wanda za su tare, kuma kahin ku kai inda za ku sauka lokacin sallah ya hita, to a lokacin ne ake yin sallah cikin mota. Sannan balaguro ba uzuri ba ne da zai sa kai sallah lokacin sallah bai yi ba, musamman sallar asuba. Mutanenmu da ke balaguro cikin bisuka, za ka sai mutum ya ce bis za ta tashi, sai a ce a tsaya a yi sallah. Wani lokacin lokacin sallah bai yi ba, sai mutum ya ce a uzuri, wannan ba uzuri ba. Sallah ba a yin ta kafin lokaci ya shigo. Idan ya zama to bis din za ta daga kafin sallar asuba, to shi kenan sai a shiga mota. In lokaci ya sai a tsaya. Idan direban ya ƙi tsayawa bayan lokaci ya yi, ko ana jin tsoron ya tsaya za a halaka, to sai a yi sallah a cikin mota. In ya zamanto kahin a kai inda za a iya tsayawa rana za ta kuma. Wannan yana da mahimmanci don matsala ce wanda ko da yaushe mutane na ganin ta a cikin balaguro. An fahimci wannan. Haka awil ta'ira, haka ko kuma cikin jirgi. Shi yasa ma da ce idan khashiya khuruj al-waqti, idan mutum ya ji tsoron lokaci. Wa amman kana yusalli nafilatan, haka fuskantar alqibla yana faɗuwa daga mutumin da yake sallar nafila, aw witran, ko dai nafila haka ko wace iri ce, aw witran ko kuma witri, wa huwa yasiru rakiban, yana tahiya rakiban dabbatan, ya hau dabbar shi, yana kan rakumi ko yana kan doki ko dabba ta zamani, abun hawan zamani, yana cikin mota ko abin da ya kamata, aw ghairaha, ko abin da ba dabba ba, shi ne kamar mota ko jirgin ruwa ko abin da ya kamata. An fahimci wannan? Yawwa. Wa yustahabbu lahu, sai dai in nafila ce yana yin ta cikin wannan ababen ko akan waɗannan ababen, to yustahabbu lahu, mustahabbi ne gare shi, in amkana, in ta iya yiwuwa, an yastaqbil al-qibla, ya kalli al-qibla inda takbirat al-ihram, a lokacin da ya zo za ya kabbara harama sai ya kalli al-qibla ya kabbara harama. Thumma bayan ya kabbara harama yattajihu haythu kanat wijhatuhu, sai ya kalli inda yake fuskanta cikin balaguron shi. Abinda malaki so ya ce, kana da yanci idan nafila ce za ka yi ko witiri ne za ka yi, ka yi akan abin hawanka, ko da ba ka kallon alƙibla, ka kalli alƙibla ba dole ne, amma mustahabbi ne ka kalli alƙibla. To muƙaddara tahiyar ka yamma ne kake daga tahiya, alƙibla ka kuma na gabas. To lokacin da za ka fara sallar sai ka kalli gabas ɗin, sai ka yi kabbar haram. To daga nan Sai ka juyo ka ci gaba da tahiyar ka yayi. Amma wannan mu lura, na ɗaya ya zama to sallah ce ta nafila, na biyu kana kan abin hawa, na uku kuma cikin balaguro. Tunda a cikin balaguro ne annabi yake wannan, kamar yadda hadisi suka zo a Bukhari da sauran littafai na sunna. In ya zama to cikin balaguro ne kana iya kai wannan. Wannan sunna ba cika babbaka ta ba, wannan sunna ba cika aiki ne ta ba. Yakan yi wahala ka shiga mota har kusa ka ga wannan nafila a cikin balaguro. An fahimci wannan? Wanda ya kamata a rayar da irin waɗannan sunnu. Sannan abu na gaba, kun ga nan malam ya ce a witran ko witiri. Wannan yana daga cikin ababen da ke nuna cewa witiri ana yin shi a cikin me? A cikin balaguro. Kamar yadda ya zo a Sahih Bukhari da sauran littafan sunna, annabi baya barin witiri ko da cikin balaguro. Shi yasa Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad yake cewa da sunanu da abun nan alwitr da witiri da raka'atul fajr, wanda annabi baya barin su yana zaman gida ko cikin balaguro. An fahimci wannan? Amma sauran sunan rawatib in kana balaguro su suka fada. Malai ce wai yajibu ala kulli man kana mushahidan lil Ka'aba, yana wajaba akan duk mutumin da yake ganin Ka'aba ido da ido, an yastaqbila min anha la ainaha ya kamata. Yawwa, an yastaqbila ainaha, wannan khata'un fi nusxa, an yastaqbila ayna al-Ka'aba, yana wajaba akan wanda yake ganin Ka'aba ya fuskanci ita Ka'abar da kanta. An fahimta? Ita Ka'abar da kanta zai kalla. Wa amma man kana ghayra mushahidin laha, amma wanda baya nan ga ganin ɗakin Ka'aba, to fa yastaqbilu jihataha, zai kalli ɓangaren ɗakin Ka'aba. Kamar yanzu kun ga muna a nan ƙasar ai ba mu ganin Ka'aba, da haka za mu kalli ne jihataha, ɓangaren ɗakin Ka'aba. Amma mutum ne misali ya zo Maka, ya zo harami za a yi sallah, to wannan yastaqbilu aynal Ka'aba, zai kalli Ka'aba din ita kanta da kanta. A daidai wannan munasaba bari mu shigar da wata fa'idar da ana samun waɗansu 'yan hayaniya rudaddu, musamman wanda suka yi karatun harakar sanin yanayi da karatun harakar bamsan shewo za mu kira shi da me, za ka yi wani mutum zai zo kawai kaga ya ce wa duk garin na alƙiblar mutane ba daidai muke sallah, saboda shi ya auna ya ga inda saitin Ka'aba yake, ya kamata a ɗan karkata, amma kun mutane miƙe suke. Manzo Allah ya ce ma bainal mashriqi wal maghribi qibla. Yanzu kun ga nan shine gabas ai ko? To tun daga nan har can duk inda ka kalla alƙibla ce. Ba dole ba ne in ka zo sai ya ce sai ka ɗan karkata, ka karkata ka nemi me? Ka'aba ce zaka nema, ba za ka iya samun saitin ba. Ba za ka iya samun saitin ba. Kuma kun ga yanzu wannan wurin, ai wannan ya ɗakin Ka'aba ke. To yanzu muka ce za mu yi sahu nan, kowa su yake kalli saitin Ka'aba wanda yake nan. In wanda ke can ya sami ta, wanda yake nan ba zai sami ta. Ashe mu da muke nan ba Ka'aba ce ake so mu samu keke da keke ba. A ɓangaren ɗakin Ka'aba ake so mu kalla. Da haka da abin da ya kama nan har zuwa nan dukkan shi ne ƙibla ce. Kada wani ya zo ya ce ba to liman tafin nan sai ka karkata shi. Ko kai sun ce in liman ya karkata to ya ɗauke wa wani. Wa ya gaya ba? Duk wannan takallufi ne da dora mutane abin da Allah bai dora musu. To bayan malam ya gama takririn mas'alar, to yana son yayi bayani game da hukunci da kuskure zai faru. Malam ya ce hukmu salati ila ghairi al-ka'bati khata'a. Me hukuncin wanda ya salla amma ila ghairi al-qibla? Shi yasa muka ce da malam ya rinka cewa ila ghairi al-qibla da ya. Tunda yanzu kaga ni da nake na asali ba Ka'aba ce zan yi ba, qibla ce zan yi. Yawa. To mutum ne ya zo za a yi sallah sai ya kuskure bai samu saitin alƙibla. Sai malai ce wa in salla ila ghairi qibla, idan mutum ya yi sallah a wani ɓangaren da ba alƙibla ba, yau kun ga shi ma da kashi na alƙibla ce, li ghaimin aw ghairi, saboda haje kamar girgije ya yi duhu, akwai alamun hadari ko abin da ya kama da haka. Ba'da ijtihadi, bayan ka yi ijtihadi, ashe kuma sai ka yi ijtihadin ne ma, wa taharri, sai ka yi kirda don neman alƙibla. To in dai baka samu ba, to jazar salatu, Sallar ka ta halatta ka yi ta haka, wala i'adata alayhi, babu ramuwar sallah a kai. Me malai ke nufi ana? Wannan galibi ya fi faruwa a cikin balaguro mafi yawa, ko irin an yi irin hadarin nan wanda ya yi duk wanda ko hannunka ba gani, to kuma ka san da lokacin sallah ne, to sai ka rude, baka san ba ina ne nan zaka kalla ko nan ko nan ko nan, ka rude. To ba za ka ce duk inda nake so zan yi sallah ba. Na farko za ka yi ijtihadi, ka yi aiki da abin da Allah ya baka na ilimi da sani, na iya tantance bangarori, ka iya yi kirda don gano ina ne ɓangaren alƙibla. In kai ijtihadi kai kirdado, to inda zaton ka yi rinjaye cewa nan ne alƙibla, to sai ka kalli nan kai sallah. To bayan ka kalli nan kai sallah, sai gari ya waye ko hajen ya yayi, sai ka ga ashe yamma ne kai sallah. To nan jazat salatuhu, sallar ka ta halatta, wala i'adata alayhi, wala i'adata alayhi, babu ramuwa akan. Sai dai a nan wa wani bai aiki da ijtihadi ne. Muna tafiya mu da kai, ni ijtihadi na sai nuna min nan ne, kace kai wani ijtihadi na ni ne yake nuna, to ban yadda da kai ba kai da kai ka kalli, in kalli nan ni sallah, kai ma kalli nan kai sallah. Saboda haka sahabbai suke lokacin da annabi ya tura su a wata mission, lokacin sallah yayi suka bace ba alƙibla, wannan ya ce nan ne, wannan ya ce can ne, sai kowa ya sallah inda yake tsammanin ne alƙibla, kuma dukkan suka yi kuskure. An fahimta? Shi da suka so ga ba annabi sai ya ce kawai shi kenan, bai ce su maimaita ba ita sallah. To amma kun ga malikiya su ne suke cewa, malam mai muktasar, Allah ya ji ka as-sadatul malikiya, suka ce ka kalli ɓangare huɗu kai sallah, ɗayan farilla ce, saura uku musu zan nafila. An fahimci wannan? Sai a ce ka kalli nan kai sallah, nan kai sallah, nan kai ɓangaruruwa huɗu, sai su ce to sauran sai su zama to nafila guda kuma mai farilla. Kaga sallah huɗu aka dora, ita kuma shari'a nawa ta dora ma? Guda ɗaya. Da kai ijtihadin ya ainihin wadata. Wa idza ja'ahu man yathiqu bihi wa huwa yusalli fa akhbarahu bi jihatiha fa alayhi an yubadir ila istiqbaliha wa salatuhu sahiha. Nan ma yana sai tattauna wata mas'ala. Mutum ne yana cikin sallah, ya zo ya yi kabbara, kamar yanzu misali kun ga ɗazu ina cewa alƙibla haka nake nuna muku ko, saboda a gani na a inda muke kamar haka muke kallo. To kawai shi kenan sai na zo ni kalli haka ina sallah, can sai wani ya zo ce min kai, ai nan ne ake kallo. To me hukunci? Shi ne ma ya ce idan mutum yana cikin sallah ya kalli wani ɓangare yana sallah, wa idza ja'ahu, idan wani ya zo mishi, man yathiqu bihi, wanda mutumin ka yarda da shi, sika, ba wai mahaukaci ba, ko kuwa a'a wani wanda yake kahiri ne. Nan ba karɓar maganar kahiri, tunda yana iya yaudare ka dan yana kyamar addini. An fahimta? Mutum ne amintacce wanda ka yarda da shi. Wa huwa yusalli, mutum yana cikin sallah sai wani ya zo ya ce mishi, wanda ya aminta da shi, fa akhbarahu bi jihatiha, sai ya gaya mishi cewa kai ga inda ɓangaren kibla yake, to fa alaihi an yubadira, yana akan shi ya gaggauta ha ila istiqbaliha, ya fuskanci inda alqibla take. Wa salatuhu sahiha, sallar shi kuma ta yi. Kenan mutum in muka ga wani ya zo yana sallah yana kallon nan yanzu, kawai sai mu ce ni kenan haka. To shi kenan daga nan sai ya juya akalar shi ya kalli gabas, kuma sallar shi ta inganta, ba zancen maimaici. Malamai na kawai hujja akan wannan da abin da ya faru a kissar mutanen da ke sallah bi Quba. Mutane na sallah a Quba, a da ana kallon Baitul Maqdis ana sallah, sai ayar Qur'ani ta sauko, Allah ya ce a daina kallon can, fa wallu wujuhakum, ɓangaren huska ku kalli abin nan shatar Masjidil Haram, ku kalli ɓangaren Masjidil Haram. Suna cikin sallah sai wani ya ce kai ku Baitul Maqdis kuke kallo, ba ku san ba Qur'ani ya sauko ma annabi ya ce a juya a kalli Baitul Haram ba? Daga nan kawai sai suka juya suka ci gaba da sallah. An fahimci wannan? Da aka idan an zanci ma ba nan ba ne, ba warware ba lalata sallar zaki, wannan jahilci. Sai ne ce to shi ke bari bata sallar. Kun san mutanen mu suna ganin bata sallah yana da sauƙi. Shi yasa da mutum ya zo yana sallah ta rikice mai, kabli zai yi ko ba a ka a nawa yi na manta, sai kawai assalamu alaikum, Allahu akbar kuma hada jahl, wannan jahilci. Wannan dai ne shedan ke so, wannan ne shedan ke so.
Ya yi son ya rikita ma ita, sai ka sake sabuwa. In ka sake sabuwa, to yana ganin alamun wannan zai iya zama tuwa mai wasu basi. In ka zo ka ƙara tukun, sai ƙara rikita ta, sai ka sake sabuwa. Shi yasa wai wata take ce min, wallahi malam, ni kabli da ba'adin da ka tantance su kawai sai na sauƙa maka kaina, da ta rikice sai in yi sabuwa. Ce kin aikata banna, dan dama wannan ne shi ne ke ci. An fahimta? Shi yasa malamai ke cewa in dai sallah na iya gyaruwa, kar ka bata, duk yadda ta rikice. Ba ku ganin malamai har misali suke bayarwa, wai me hukuncin mutumin da ya sallah raka'a huɗu misali, ko wace raka'a ya yi mata sujada guda guda, sai da ya zo a raka'a ta huɗu yana tahiyya ya tuno da tun rako'in na uku sujada guda guda ne. A haka ne sai su shekar ya lalata wannan da yake cikin ta huɗu din, ya gyara tun da tana gyaruwa, sannan sai ya tashi ya ƙaro wani rako'i, sannan sai ya yi ainihin gyara sallah. An fahimci wannan? Duk dai dan kar a lalata sallah. Matsala ta biyu ma ne ce alqiyamu, tsayuwa a sallah. Wa yajibu alayhi, yana wajaba akan mai sallah, an yusalli qa'iman, yi sallah a tsaye. Wa huwa, sallah ɗin nan a tsaye, rukunun, rukuni ne daga cikin rukunin sallah, wato farilla ce daga cikin farillan sallah. In mutum ya barta da gangan bayan yana da iko akai, bai da sallah. Illa ala musalli salatul khawf, sai dai akan wanda yake cikin sallar jin tsoro. Idan ya zama to jin tsoron ya kai inda ba za ka iya yin sallah a tsaye ba, misali ga wata katanga, kuna hangen makiya, da kun dago kun ce za ku yi sallah za su halbe ku. To kaga daga nan zaune sai kai sallar ta bayan katanga. Wal qitali shadid, sallah ta jin tsoro, wal qitali shadid, da yaƙi wanda yake mai tsanani. A irin wannan halin fa yusalli, fa yajuzu lahu an yusalli rakiban, kana iya sallah ka abu hawa. Ana cikin yaƙi, kana saman mota, baka cewa dole sai ka sauko. A'a, a saman ma kana iya. To kaga a sama din mai yiwa baka iya yin ta tsaye, tunda ba mamaki kai ne ke saman bindigar kana halbi, kana saman bindigar kana halbi. Idan kace zaka tashi tsaye, halbin ba zai yiwu ba, ko kuma mai yiwuwa mai motar in ya motsa zaka iya faɗo. Shi yasa daidai wannan munasaba, kun ga yanzu kasan nan alal akalla mutane suna cewa mutum 100, 95 akalla kenan musulmai. Waɗansu ce a 92 musulmai, waɗansu ce 100 ba ɗaya musulmai. To kaga ya kamata a ce jami'an tsaro sun san waɗannan dokokin. Ya kamata a ce cikin program ɗinsu na formation a sa waɗannan, a sa abin da shahi ahkamul tahara, abin da shahi salatul khawfi, abin da shahi ahkamul jihadi, duk waɗannan ababen ya kamata su san su. Za ga an tura mutum militar ne, ya je mission, ya kwanta ya yi jaraba, sai ya zauna sati ɗaya bai sallah, saboda bai samu ruwa ba wanda zai iya yin wanka da su. Ko akwai ruwan amma cikin desert ne, duk inda ya zo abokan shi na ganin shi. To zai ga yayi ta zama, sai ya dawo sai zai ce to malam na kwamsa, sati ɗaya bai yi sallah. Kuma kana kan bindiga, ba mamaki kullum kun san an yi tsammanin mutuwa ga wanda ya je mission ta harkar yaki. To amma za ka ga hukunce-hukunce da yawa ba su san su. Yanzu salatul khawfi ɗin nan ba kowa iya ta. Haka za ka suke ta kwamsa. To abun bakin cikin shi ne za ka ga a yi formation na militaire ko na guard ko na sauran jami'an tsaro a cikin azumi bayan muna musulmi. Wannan kuskure ba uzuri ba ne wallahi a wajen Allah. Mu ce wai za mu yi formation a cikin azumi. In an yi formation din a cikin kahin azumi ko bayan azumi bai yi ne. Yana yi. Da haka kada mu bari Yahudawa su yaƙe mu, mu rinka yaƙar addini mu da kawai. Haka idan an zo ana formation, sallar asuba sai ta gagara. Bara na zo ina nan a daidai gidan malam can, wani ya kira ne ke ce min wallahi ba su samun yin sallar asuba. Na ce in dai a formation ba a bari ku yi sallar asuba, a je telin ka bar formation ɗin ka dawo gida. Me yawan wani kai wannan aiki? Bayan da wani Allah ya halicce ka ne dan kai soji ko dan kai gar, ya halicce ka ne dan ka bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya kamata a ce tunda musulmai muke, tsari ne, doka ce. Duk formation ɗin da ake da lokacin sallah sai a tsaida. A ba da minti 10 ko 15. Wani zai ce ma an ba da mintuna amma ba su da yawa, an baka minti 5 pause, kana da gajeren wando, ka yi zuwa. Kahin ka je ka sa teni, Layin ma, layin arwalla ma mutum 100 misali, famfo biyu uku. Kahin minti 5, minti 5 yau za su yi arwalla. Shi yasa masu ɗan dubara daga cikinsu za ka ga mutum yana da ɗan gurdudin shi da zai laɓe wanda zai rinka arwalla da shi. Amma duk da haka sai ce ma to matsala kuma guntun wando gare shi. Wanda wannan ba uzuri ba ne. Duk aikin da za ka yi wanda zai hana ka sallah kawai a je shi ka huta. Wannan shi ne gaskiyar magana, wannan shi ne gaskiyar magana. Bai kamata ce muna musulmai ba amma muna sakaci da addini. Duk aikin da ake a tsaida lokacin sallah ya formation ne, Allah ya samu formation ne albarka. Amma a tsaya a yi sallah saboda musulmai ne. Kuma su masu yaƙar mu a yau, bi suke cewa hukuncin kahirci ne suke mana. Ko ga wai an zo cikin formation, sojawan musulmi, wai sai ga mutum yana waƙa, wai yana a sha ruwa. Kuna waƙa, kuna a sha ruwa, kuna tangadi. Shi kuma wanda ke kashe kai yana kabbara. Wanda kai ne ya kamata ce kana kabbara. Ku ne ya kamata ce kuna tilawa, don ku ne ke kare ƙasar musulmai, ku ke kare jinin musulmai, ku ke kare dukiyar musulmai. Ƙasar ku ta musulmai ce, kowa musulmai, amma kun zo kuna a sha ruwa. Ni zai hana ci nasara a kanka. Mu sani maƙiyinka farkon nasarar da yake ci a kanka shine idan alaƙar ka da Allah ba ta. Umar bin Khattab yana masojawa mujahidai na addini na musulunci, musulmai, yana faɗakar da su, ya ce ku sani mu ba muna cin nasara ba ne akan maƙiyanmu da ƙarfin tanadinmu. Yace sai dai muna cin nasara ne a kansu da ƙarfin imaninmu da alaƙarmu da ke gare mu da Allah. Shi yasa zaka kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Amma shi wancan ya ce jihadi yake, haka yake. Wanda a ka'idar jihadi ana jihadi ne ƙarƙashin shugaban ƙasa. Yanzu duk wanda zai jihadi a ƙasar nan, ba shi ƙasar nan ba ta da shugaba, to sai kai da izini. Manzo Allah ya ce al-imamu junnatun yuqatalu min wara'i. To mutum wancan yana ta'addanci amma ya kira shi jihadi. Kai da kake kan kare musulmai da jininsu, shi wancan yana karanta Qur'ani yana kabbara, kai kuma kana cewa a sha ruwa. Wannan waƙe, ku ji da kyau, waƙe da ake yi ana formation ko ana aiki, musulunci bai hana shi. Sahabbai lokacin suka suna gina masallaci tare da Annabi sun yi arrajas. Hadisai ne ingantattu, karanta Bukhari da Muslim. Da haka idan ana aiki ko ana formation, a yi waƙe ba laifi ba ne, amma ku yi mai ma'ana. Amma ku zo kuna a sha ruwa. Me ya sha ruwan nan? Shi ne giya, kwalba ce. Mutum yana tangadi yana da ana taɓa mai kamar mace, kamar ɗan dauri. Wanda wannan abun ya kamata mu canza shi. Tun da dai mu musulmai, kuma alhamdulillah akwai gyara, ana samun gyara, amma dai gyaran nan yana buƙatar me? Yana buƙatar ƙari. Gyaran nan yana buƙatar ainihin ƙari. Mala yake cewa wal maridu, haka marishi lahiya, wal ajiz, da wanda ya kasa anil qiyami, ya tsayi. To su ma waɗannan idan mutum baya da lahiya, rashin lahiya ya hana shi iya yin sallah a tsaye, to irin wannan sai ya sallah ne a zaune. Haka al'ajiz, wanda ya kasa, mai yiwa saboda tsuha, ba bai da lahiya, tsuha dai ne ya gallabe shi. Kusan ba abin da ya iya maganin ɗan adam kuma tsuha. In dai kana so ka maganin ɗan adam, to haɗa shi da tsuha, ba ma rashin lahiya. To da shi rashin lahiya na iya warkewa, amma tsuha ba bai da magani. Abinda da ya yi ƙarhinka yanzu sai ne, abinda da ka yi ƙarhinka yanzu sai ya yi ƙarhinka. Abinda da za ka iya hana yanzu sai dai ka kalla ka yi tsaki ba yadda ka iya. To wannan tsuha ke. To irin waɗannan duk suna iya sallah a tsaye. Fa yusalli jalisan, mutum zai iya yin sallah in bai iya sallah a tsaye, ya yi sallah a zaune, inistafa, in yana iya yin sallar a zaune. Wa illa, amma kuma idan ba zai iya yin sallar a zaunen ba, fa ala jambi, to ya kwanta akan ɗaya hakarkarin shi, ɓangaren dama ko ɓangaren hagu idan shi yake iya. Wal mutanaffil, wanda yake yin nafila, ha, shi ma me falahu an yusalliya rakiban aw qa'idan in sha'a. Wal mutanaffil, kun ga shi mai nafila, falahu yana da an yusalliya rakiban, yana iya yi sallah sama abun hawan shi idan yana cikin balaguro kamar yadda muke, aw qa'idan, ko yayi sallar shi a zaune in sha'a, in ya ga dama.
Kamar lahiyar ka kalau za ka yi nafila, kana iya ka zauna kawai shi kenan sai ka yi sallar ka zaune. Wa yarka'u wa yasjud, za ka yi ruku'i, za ka yi sujada ima'an bi ra'si, kana mai nuni da kai. An fahimci wannan? Za ka yi sallah, ka yi ruku'i, ka sujada, amma da kanka kana ishara. Wa kadhalika al-marid, haka wanda baya da lafiya shi ma, wanda bai iya sallah a tsaye, sai ya sallah a zaune, ya rinka yin imani. In yana iya yin sujada, ya kai goshin shi a ƙasa ya sujada. In bai iya yin ko sujada, ya rinka sallah da me? Da imani, wato da ishara. Sai dai wa yaj'alu sujudahu akhfada min ruku'i, zai yi sujada ta je ƙasa sama da ruku'i. Idan ya dan sunkuyo ga ruku'i, in ya zaso sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, to in ya zo sujada Allahu akbar, sai ya ƙara yi ƙasa sama da yadda yayi a farko. To haka mai sallah wanda bai iya yin abin da yake yi, in ba ya da lafiya ne ko abin da ya kamata, idan yana sallah da imani. Wala yajuzu lil musalli jalisan, baya halatta wanda yake sallah a zaune an yad'a shay'an 'ala al-ard, ya aza wani abu akan ƙasa wanda shi wannan abin da ya aza marfu'an, ya taso sama, yasjudu alaihi, dan ya sujada. Kamar misali, mutum ne bai iya yin sujada ya kai goshin shi ƙasa, to sai ya ce a kama yar karamar kujera zai rinka sujada a kanta, ko ya ce a kama hilo, matashin kai, ya rinka sujada a kan shi. Wannan bai halatta. Ko dai in kana iya sujada ka kai goshinka ƙasa, ko in ba ka iya kai goshinka ƙasa, to kar ka sa komai, ka rinka nunawa da kanka kawai. Wannan yana da cikin sauƙin musulunci. Malai ce wa inna ma yaj'alu sujudahu, kawai dai mutum zai sanya sujada ta zaman to akfada, ta je ƙasa, min ruku'ihi, sama da ruku'in shi, kama zakarna, kamar yadda muka ambata. Idan kana la yastati'u, idan ya kasance baya da ikon an yubashira al-arda, goshin shi ya iya goga ƙasa, ya taɓo ƙasa, bi jabhati. In idan kana, idan ya kasance la yastati'u, baya da ikon an yubashira al-arda, ya mubasharanci ƙasa, wato ya gogu da ƙasa, bi jabhatihi, wato da goshin shi. Mun ce goshi saboda shi ne asali a babin sujada, amma a sujada ana sujada kan goshi da hanci. Wannan mutane su kula, yana daga cikin kurakuran da mutane suke a sallah, sujada kan goshi kawai ba tare da ansa hanci ba. Sai ma ya ce as-salatu fi safina. Akwai sauran lokaci? Tayyib. As-salatu fi safina, hukuncin yin sallah a cikin jirgin ruwa ba to ke, wa ta'ira, da kuma jirgin sama. Wa tajuzu salatul fariidati, malai ce ya halatta ai sallar farilla fi safinati, a cikin jirgin ruwa, wa kadhalika at-ta'ira, haka jirgin sama. Kada ka zo kana balaguro a cikin jirgin sama ka ce a kai ba za ka yi sallah, za ka yi ta jira sai kun sauka dukkan haɗa salloli. A ka yi sallar kawai a cikin jirgin. Wala hu an yusalli fihi ma, mutum yana da yanci ne yayi sallah fihi ma, a cikin jirgin sama da jirgin ruwa, ka'ida yayi sallah a zaune. Kana yake sallar ka zaune. Amma a yaushe? Idza khashiya ala nafsihi suqut, idan ka ji maka tsoron zan ka tashi tsaye za ka faɗi. Kana cikin jirgin ruwa, wani ɗan kwale-kwale ɗan ƙarami, kana sallah, sai kaga in ka tashi zai iya juyewa da kai. To shi kenan sai ka zauna kai sallar ka zaune. An fahimta? Haka a cikin jirgin sama, idan tahiyar ba ta ba da damar a iya yin sallah a tsaye, to sai kai sallah a zaune. Wa yajuzu an ya'tamida fi qiyamihi ala amudi, ya halatta idan kana tsaye, idan kana sallah, akwai lokacin da kana iya ka dogara da al'amud, wani gimshiki, kamar irin gimshikin masallaci haka, aw asa, ko kuma ka dogara akan wani icce, wata sanda ke, likibari sinnihi, saboda girman shekarunka, wato yawan shekaru, aw da'fi badanihi, ko saboda mai raunin jikinka, jikinka yayi rauni. Kusa akwai wanda za ga jikin shi gulgulgulle bai yin wahala, da an ɗan kwan biyu, da ya ɗan tsaya, da ya ɗan fara sallah ya ɗan tsaya, in ka karanta inna anzalnahu, in ka wuce, sai ce wallahi ma na karanta wal adiyati, akwai wanda in ka za ta ce kai wallahi ma na karanta. To irin wannan da bai yi wannan tsaye, za ga ya fara karkar wannan, to ya rinka samu wata sanda wanda zai riƙe ba. Yawa sai a karanta su inna anzalnahu ne, a karanta su wal adiyati da a zauna lafiya.
Kun san ni ban san me yasa mutane sun yi ganin tsawon sallah sama da komai. Yanzu idan mutum ya zo wani service yana so ya samu wata papier, zai iya jira awa 1. Ya aka zo ko awa 2, ko ya aka ce ana rabon wani abu, zakka, shiga 50 50, za ga mutane sun yi layi kahin a kai gare ka kai awa 3 tsaye. Waɗansu ma nan suke kwana malam ba su ba, wurin zaɓen zakkan nan suke kwana. Amma in ka zo kai sallah da shi minti 10, to ya kama shi. Haba, annabi ya ce yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru, minti 10. Duk limamin da ke sallah minti 15, ni na tabbatar da sai an kai karar shi. Minti 10 ma jama'a suna gaba. Amma za ka isko gayu ya tsaya da budurwa tun karhe 10 da dare har karhe 1 suna gida. Ya manne ga katanga ya wani tsayi haka, ba abin da ya sha mai. Ko ba ka ne ba? Amma in kai sallah da shi minti 10 sai ya fara shi malaman nan na tsanantawa. Annabi ya ce a sassauta. Can annabi ya ce ka je ka hira awa 3 tsaye. Annabi ya kai haka? Eh, bai kai haka ba. Amma ka kirkiro ma kanka. A nan malaman mazhabar malikiya shi yasa suke cewa idan mutum ba ka iya sallah a tsaye, cewa suke asali kai sallah a tsaye da gairi istina, kar ka shiga daga ku. Amma in ba ka iyawa, ba su cewa ka zauna kai tsaye, sai su ce me, ka tsayu amma bistinadi. Saboda mai hadisi ne ya zo daga annabi alaihi salatu wassalam cewa lokacin da annabi ya manyanta, jikin shi yayi nauyi, to me ittakhadha amudan fi musallahu, ya riƙi wani kamar gimshiki ko wata sanda wanda yake riƙewa inda yake sallah. Sai su ce to sai ka riƙe sanda, in dai zaka yi sallah a tsaye da sanda to kar ka zauna, sai ka yi sallah a tsaye da sanda. To sai su ce in baka iya tsayuwa da sanda, to a lokacin sai su ce ka ainihin zauna. Sun gina hukuncin ne akan wannan hadisin da malaki ishara a gare shi a To ina ganin lokaci yayi, sai mu kwana a nan insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,